Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna ciwon ƴa mace. Shiri na ciwon ƴa mace, idan baku manta ba, shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori da dama waɗanda suka shafi mata, iyayen mu a gida, ƴan mata, zawarawa tare da matan aure. A yau ma a cikin shirin muna tare da
Minafa Yusuf.
Malama Fatu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. To yau ina so mu taɓo wani ɓangare ne wanda ya shafi mata, abin yakan shafi ƴan mata, matan aure da zawarawa, duka dai mata, ba wanda yawanci abin da ya shafi mata gaba ɗaya, kuma duka zaki ga wani lokaci akwai wani sashin na mata da zaki ga sun afka a cikin irin wannan al'amari. Ba komai ba ne irin wannan al'amarin da nake so mu taɓa a yau face harkar lesbian da ta shigo cikin mu mu mata. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mace, ya halicci namiji, sa'annan kuma ya sa su zama natsuwa a tsakanin juna. To ban san menene yake sa mata su manta da wannan baiwan da kuma ni'iman da Allah ya riga yayi ba. Sai kiga mace ta bar namiji, wata tana da mijin aure, wata bata da miji. To sai kiga ta bar wata da mijin auren nata, zata bar mijin auren nata taje tana neman mace ƴar uwarta. Wata kuma ma bata ma san meye auren ba ma, bata da miji, amma kuma ta samu kanta a cikin wannan harka ta tsunduma. Sakamakon irin wannan abubuwan da suka yi yawa, na yi tunanin cewa ya kamata mu tattauna a tsakanin mu, ko kuma in tuntuɓi wasu daga cikin matan waƴanda wasu sun samu kansu a cikin wannan harka, mu ji ma menene ma dai silan yake sa mace ta faɗa a cikin wannan harka. So ina ganin ba abu ba ne wanda za a ce mai daɗi, ko kuma inda abu mai daɗi ne da ba mu ne za mu tsara ma kanmu ba, Allah ne zai tsara mana.
Gaskiya.
Tunda ai ya tsara, sai ya ce mace da namiji.
Haka ne.
Amma ba wai mata zalla ko maza zalla ba. To amma matan sai suka tsara ma kansu abin da Allah bai tsara musu ba, saboda dai duk abin da za a yi sai an nuna cewa akwai shaiɗan yana nan wanda yake juyar da al'amuran mutane domin ya ga cewa ya samu nasara a kansu a ranar tashin alƙiyama kenan. To wannan al'amari ya sa na tattauna da wasu daga cikin mata domin in ji ra'ayoyinsu akan wannan harka da ta faru. Zaka ga tsakanin mace da mace ana sun haɗu suna lesbian, wasu a makaranta za su haɗu, wata kuma a cikin gida ne, ƙila ɗaki da ɗaki haka. Kai akwai ma wacce abin ya kai ya kawo aka ce da kishiya da kishiya, miji ya auro su gaba ɗaya. To ashe sai aka ci sa'a dukansu suma suna harkar.
Suna yi.
Shikenan sai daga baya sai suka zo suka jone, shi mijin ma sai ya rasa kansu. Ashe abin da suke yi kenan. To kin ga irin waƴannan abubuwan, gaskiya ni ina ganin cewa ba su dace ba. Mata idan aka ga wani abu ya zo, suna ganin kamar wani ƙyale-ƙyale ne, ko kuma a'a wani harka ne da za a samu kuɗi ko meye. Wani kuma kawai tsabar shaiɗanancin ne ma. Wata tana dubi da kuɗin da zata samu ne, wata kuma a'a shaiɗan ne kawai ya shiga cikin zuciyarta ya zo ya zauna. Menene jin daɗin rayuwar mace da mace? A ce wannan mace ce ƴar uwarki, ke ma mace ce, to me ma zaki fuskanta a tsakanin ke da ita? Ni ina ganin kamar ba wani abun da za a fuskanta.
Gaskiya.
To amma duk da haka na ga cewa matan sun raja'a a kai, wannan ya janyo hankali na mu ɗan yi bayani ko kuma in zauna da matan mu ɗan ji su kuma ra'ayinsu, me yasa suke irin wannan harka ta shiga lesbian a ce tsakanin mace da mace. To kafin dai mu je zuwa ga waƴanda aka ɗan tauna da su, ina so ke in ji ra'ayinki akan wannan al'amari.
Aka tattauna da su. Me ke kawowa ko?
Me ke kawo wannan harka ta lesbian?
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Na farko dai abin da zan ce akan wannan maganan, ina ga hadda tarbiyyar mutum da yanayin inda ya kasance ya samu kanshi a ciki. Wasu zaki gani sun fara abun ne tun suna yara. Sai kiga a ce aje ana wasa. Dama kin san da mun yara suna ƙananu zaki ji ana cewa ana wasan mata da miji. Sai ki gani a je a shiga ɗaki, a shiga a rufe, sai kiga daga nan maybe wata ta fara wannan ra'ayin abun nan. Wata kuma a makaranta ne. Wata a makaranta ne, most of the boarding school abun nan na kasancewa mata, makarantar mata zalla yana kasancewa.
Daga dai yarinya ta shiga makaranta, sai ki gani an ce ana mommy, daughter ko lovers. Ana yi sosai a makarantu. Wani daga nan ne idan ya shiga makarantar, sai ki gani an ja ra'ayin shi, ya fara yin abun nan. Wata kuma tun daga gida ne, iyaye ba su sa mata ido. Ko kuma a ce wata ta fito daga gidan, balantana ma yanzu ma duk masu yi ba wai 'yar gidan talaka ba ne kawai take yi, duka gidan masu kuɗi da marasu kuɗin duk suna yi. Sai ki gani yarinya saboda abin duniya, mace ma ta fara rinjayar ta, sai ki ga daga nan mace za ta haɗu da ita, sai ta dinga mata shopping, tana nuna mata abubuwa wanda ke a gida ma ba yi maki ake yi ba. Amma da yake ke ita yarinyar ta saka ta sa ma ranta kwaɗayi abin duniya, sai kiga an jawo ra'ayinta da shi.
Kwaɗayi, kwaɗayi.
Akwai wani labarin wata da na sani da tana yi. Ita wannan ma yarinya ƙarama ce in kin ganta, malama. So da na san da cewa tana yi, da na zaunar da ita na ce mata ta ina ta fara yi, sai ta ce min a makarantar da take boarding school. Tana JS1, kin ga tana ƙarancin shekaru kenan.
Tana da ƙarancin shekaru.
A JS tana da ta shiga makarantar ne, so ita irin bata saba makarantar boarding ba, sai ta samu wata daga ita senior section tana bata kulawa. Ta fara ce mata aunty, har aka koma mommy, daga mommy har aka da wucewa aka zama lovers.
Jone.
Abin da ya bi jinin yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna.
Da har ya kai da ta tsani namiji, idan namiji ya ce yana son ta, ta tsane shi in dai ba mace ba. Abin da ya kai yarinyar ƙarama ce, amma in kin ga yadda take toasting manya-manyan mutane. Ita dai ta ce har yanzu bata da daughter, amma tana da mommies. Zaki ga tana toasting manya-manyan mutane. Yadda zaki ga tana saka hotunan mata. Abin zai baki mamaki, ba daɗin ji.
Abun ba daɗi.
Akwai wani kawuna da yayi aure. Ya auri wata bazawara. Auren ma ba a kai 3 months ba. Idan ya saka ƙafa ya fita, ƙawayenta za ta zo gidan.
To.
Tun ana gaya mishi ƙawaye ne, yana cewa to ai ƙawaye ne, ba zai hana ba, ba zai wannan ba. Sai ya zo ya fara ganin kwalban shisha a cikin wannan ɗin shi cikin gida.
Cikin gida. To.
Ya ɗauke, ya fara ganin kwalban codeine. To tun daga nan shi kuma sai ya fara sa ido. Ranar da ya fita sai ya ce bari ya dawo gida. Yana dawowa gida sai iska matar shi da wa'innan ƙawayen nan suna yin abin da dai ba zan iya bayyanawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A lokacin ma bai ce zai sake ta ba, sai ya zaunar da ita yana mata faɗa. Dan ina ga ta yi aure biyu, kuma shi saurayi ne ya aure ta, ya ji ya gani ya ce yana son ta. Sai buɗan bakin ta ce mishi ita gaskiya ba za ta iya ba. Idan zai accepting ɗinta haka fine, in ba zai accepting ɗinta ba a rabu.
To. Ok, ta riga ta saba ta hanyar da ita ba za ta taɓa ma ba ma ta jin a ranta za ta daina kenan.
Ta riga ta saba. Ba ma ta ɓoyewa. Ba za ta iya Ba ta Ta ce mashi idan zai accepting ɗinta haka fine, in ba zai accepting ɗinta haka ba fine. Tunda dai bata tsane shi ba. Tana son shi. Amma wancan abun dai ba za ta iya yi, ba za ta iya dainawa ba.
To.
Ba za ta iya rayuwa ba ba wannan abun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine ya zo ya kawo maganan gida, aka ce ka rabu da ita kafin ta jawo maka masifa. Saboda wannan abun lesbianism ɗin idan ana yi, duk ranar da aka yi al'arshin Allah girgiza yake. Saboda ba abu mai kyau ba ne. Duk randa mace da mace take suke wani halaƙa, ko namiji namiji, al'arshin girgiza take. Saboda abun ba mai kyau ba ne.
Abu ba mai kyau ba ne, wannan gaskiya ne.
Malama, za ki ga ƙaramin yarinya, ƴar ƙaramin yarinya an cire mata kwata-kwata cewa da ni wannan yarinyar cewa take bata da sha'awar namiji. Haushin namiji take ma in namiji ya ce mata yana son ta. Amma mace
Kin ga wato sun saɓa da abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi kenan.
Alaihi wasallam.
Tunda yanzu suna ganin cewa bai ma dace ma tsakanin mace da namiji a ce za a yi aure ba. Wato ko da ma sun yi auren, suna ganin cewa ai ba ma kawai za ka yi aure ne a matsayin cewa eh, na yi aure dan dai a ce kana da aure. Amma dai still wancan abun da ake yi ana can ana ci gaba da yi.
Suna ci gaba dai. Wallahi suna nan da yawa. Kamar wannan yarinyar da nake baki labarin ita, akwai wata da ta yi aure. Still ita ɗin yarinyar tana zuwa gidan wannan as per wai tana kwana kamar ƙanwarta. Kuma ba ƙanwa ba ce. Wannan al'amarin ba al'amarin ba ne da za a ce an zauna an sake baki ana marhaban da shi. Ya kamata a ce idan an samu yarinya tana haka, ai akwai mutane da yawa da sun san da cewa yara suna yi. Ya kamata da in an samu a kai su a samu wani keɓaɓɓen gurin da za a iya a kulle su a canza rayuwar yarinya.
Sosai.
Duk da dai ma yanzu ma aka je kuma prison ma aka ɗauka mutum mace aka kai ta aka rufe ta, in dai prison ɗin mata ne suna yi a cikin prison.
Eh, wani lalacewa yake daɗa yi.
Ana yi a makaranta, ana yi a gida.
Kamar yadda kika ce dai, maƙwabta, sai kiga wata zabgegiyar mace tana lalata yaran maƙwabta.
Haka yake.
Wallahi.
Bana mantawa, akwai wata da ta taɓa bani labari, wata mata suna zaune dai gidan haya. To akwai daga cikin matan gidan hayan tana baƙuwa tana zuwa wurinta. Sai kamar dai 'yar uwarta ce, to idan ta zo ita kuma suna gaisawa da wannan ɗaya matan. Yau da gobe, yau da gobe, tana zuwa sai ta ringa ma matan kyauta haka da yaranta. Da yaran ta zo sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai take cewa, "Ni fa ina son ki ne. Duk lokacin da na zo kin ga sai na zo ɗakin ki mun yi fira, amma ke har yau baki taɓa tambaya na ina ne ma gidana, balantana wata ran ki kawo min ziyara." Sai ce, "Kai, wallahi kuma fa haka ne. Insha Allahu ni ma wata rana zan zo in kawo miki ziyara." Shikenan sai ce to mata dai bata je ba. To ba ma ta kawo wani abu a cikin ranta ba ita. Bata je ba, sai ranar sai matar ta sake dawowa. Ta zo aka gaisa aka yi komai, za ta tafi, ta ɗauka kuɗi mai yawa ta ba yaran matan. Sai ce, "Gashi nan, ki ma yara siyayya." A ita dai abun yana ta bata mamaki saboda yanda matan take mata hidima. Ta ce, "Gaskiya wannan karon in baki zo gidana ba, ni ma ko na zo ba zan ƙara kallon ki ba." Sai insha Allahu zan zo. Ita kuma sai ta duba wannan alkhairin da ita take mata.
Da take mata.
Shikenan ranar sai ta shirya sai ta tafi. Ta kira ta a waya, ina ne wurin, ta gaggaya mata, aka mata kwatance ta je. Tana zuwa ƙofar gida ta kira, ta ce ki ƙwanƙwasa, mai gate zai buɗe miki. Mai gadi ya buɗe mata gate. Ta shiga, tana shiga ta ce ta samu manyan mata a falo, mata ta samu da yawa a wurin. Ta yi sallama aka gaisa aka bata wurin zama. Ta ce, "Na zo wurin Hajiya ne." Suka ce, "To ki zauna ki ɗan jira ta, ta shiga wanka." Shikenan ta zauna ta jira mata ta fito. Ta fito ta leƙo, "A'a wance, sannu da zuwa, sannu da zuwa." Ta ce, "Shigo mana, shigo." Ta ce mata ta tashi ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗaki Hajiya ta fito daga wanka da tawul. Sai ta fara mata ƴan abubuwan taɓe-taɓe, shafe-shafe, sai ta ce, "A'a Hajiya, lafiya kuwa?" Saboda ita bata ma hankalinta ma tunaninta bai ma zo wurin nan ba. Sai ta fara gaya mata, "Ai kaza nake so wallahi tun da nake zuwa wurin ki, kin ji kin ji, ina sha'awan ki ne ni kawai, tunda na ganki na ga ina son ki, kaza kaza, kazan ki ya mun, kazan ki ya." Sai ce, "Kai, wannan wani irin abu ne Hajiya? Ni fa gaskiya bana harkan nan. Ni ina ita ba ma ta san ma wai irin wannan abubuwan ba ma ita ma mata. So har da ma goyon yaron ta. Shikenan mata Hajiya ta dage, mata ta dage ba za ta yadda ba. Hajiya ta ce mata, "To in dai kin yadda kin amince da ni, hidima daga na 1,000 zuwa miliyan 1, duk abin da kike so ki kira ni ki gaya min, ni kuma zan magance miki." Sai gaskiya Hajiya, wannan halin ba halina ba ne, sai kuma ba zan ma iya ba. Ke daga ƙarshe dai Hajiya ta sa dragging cewa dole sai ta yi amfani da ita wannan mata. Mata ta ƙi, aka ringa faman dambe har aka kwance yaron bayanta. Aka ajiye su, tayi tayi ta ƙi. Sai Hajiyan take gaya ma ƴan falon, "Kun ji kun ji fa matan nan da suka zo suka kama ta suka mata shegen dukan tsiya, suka ce mara shegiya mara rabo. Ɗauki yaron ki ki fita daga gidan nan." Ta ɗauka yaron ta da ƙarshe dai da gudu ta fita daga gida, mai gadi ya buɗe mata ta samu ta dawo gida. To kin ga irin waƴannan abubuwan, wasu su suke, wasu da irin lallashi za a kama su, wasu kuma da tsiya-tsiya ma sai a nema sai an sa mutum a ciki.
Kin ga?
Wata kuma an ce ma hatta ma idan suka ga mace suna son ta, suka yi suka yi ta ƙi, har suka yi mata wani tsafi ko sihiri don ta hankalinta ya dawo ta aminta Ta aminta da su.
Asiri. Aminta da su, da yawa yana faruwa haka. Kin ga maganar nan da kika yi, kin ga ba maza ba ne kaɗai suke ma mata fyaɗe ko a ce mace ta ma namiji fyaɗe, mata da mata ma suna ma mata fyaɗe. Za a iya haɗa miki gadon zare ma ke baki yi ma, sai a ce miki ki zo guri. Ke kina tunanin da cewa abun wurin da za a zo ba wani abu za a yi ba. Sai in kun zo gurin sai ki gani an haɗa miki shi ƙarfi da yaji. Kuma aka miki shi ƙarfi da yaji nan, gobe za ki tashi ki ji ba abin da baki so, in ba abin da kika ji kina so sai wannan abun. Kin ga an miki ƙarfi da yaji kuma an miki asiri an miki. Malama, kamar ita wannan, ni ma wani abu ya faru da ni, akwai wacce da ta same ni ta ce min, message ma na fara gani. Ni na sha namiji ne, ashe mace ce. Har tana ce min idan mace ce me zan yi? Na ce mace kuma me ya kawo soyayya tsakanin mace da mace? Sai na ce idan ta isa ta zo ta same ni face to face ta gaya min tana so na. Malama, wallahi tallahi ni ban taɓa tunanin yarinyar nan ita ce da za ta zo ta same ni, ita ce tana da ƙarfin gwiwa ma za ta zo ta same ni ta ce min tana so na ba.
Ta ce min ina son ki, Anty Bina fa take ce, ta ce ina son ki. Ta ce ni? Ta ce eh. To maganar da ya fi ƙarfi na dai har na kai shi makaranta a School of Health ɗin da nake, sai na kai gurin director ɗin makarantar mu na gaya mishi. Sai ya ce da shi yana yin counseling. Sai ya ce min kin san me za a yi tunda wannan ƙaramin yarinya ne, in ja ta jiki in ji ta ya aka yi ta fara, ƙila za mu iya samo mafitan da maybe mu sa ta ta daina.
Za a sa ta daina, eh.
Nan dai makaranta ma bata cika zuwa ma makaranta ba. Na ja ta jiki shine har ta bani labarin da cewa a makaranta ta fara yin abun nan. Sai ya ce to kina son ki daina? Ta ce min eh. A lokacin fa kafin ta ƙwace. Ta ce min tana son ta daina.
A dama can a ƙwacen take, ke ce baki sani ba.
A ƙwace take. Oh to ko maybe tana min ladabi ne, tana ganin ko maybe.
Ai ladabin me ake cewa ne, tana so ta ja ra'ayinki ne maybe, shi yasa take ta miki wannan ladabin da yaya da yaya za ta samu ta janyo ra'ayinki ke ma ta saka ki a ciki.
A ciki. Na ja ta jiki kaman ƙanwata, don ni da ƙanwata ne muke School of Health ɗin nan. Na ja ta jiki kaman ƙanwata, makarantar da take fashi ta fara zuwa, da tana zama a baya ta fara zama a gaba gaba, don ni a gaba nake zama. Ina da permanent seat a gaba. Ta fara zama a gaba gaba, ashe duk tunanina ina ganin kamar yarinyar ta fara shiryuwa ne, ashe dai duk tana yi ne saboda tana so na. So daga baya dai dan ko gurin practical tare muka je gurin practical, da na ga ta fi ƙarfi na, haka na cire hannuna. Kafin ni da nake neman gyara a tsindima na Saboda akwai gidajen da muka je da yawa da in naje sai in ga irin halayyar ne mutanen suke da shi.
Ke kuma kafin ta ja ki ko?
Hatta akwai wani gidan gaisuwa da tace mu za mu je gidan gaisuwa, da muka je tace mu je gidan nan mu zauna a gidan ƴan uwansu ne. Da naje na zauna a ɗakin nan, mata ne, in kin ga yanda ake magana kamar irin saurayi ne ya approaching mace ya ce yana son ta, yanda ake magana. A aure fa suna yi fa.
Tabbas suna yin aure ma.
Mace da aurenta da mijinta zaki ji ta ce ta auri mace ƴar uwarta ta ajiye tana ciyar da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama, abin da ya ƙazanta.
Abun ya ƙazanta.
Sosai.
Wannan dalilin ne yasa ni ma kaina na ce to bari in ɗan tattauna da wasu. Gaskiya akwai wadda muka yi magana da ita ta ƙi yadda ta bayyana min kanta ko ba kanta ba, tunda ni na san ta. Ta ƙi yadda ta yi magana yanda mutane za su ji, ta ce a'a. Za dai ta iya min bayanin halin da ake ciki amma ba za ta yi bayani akan media yanda za a ji muryarta ba, saboda su kansu za su fahimci cewa ita ce ta yi magana.
Muryanta ba, eh. Ita ce.
To saboda haka ta dai min bayani a tsakanina da ita. To akwai kuma wata wadda na nema nace da Allah ko za ta iya min bayanin ya ake to akwai wacce ta tsaya ta min bayani ga kaɗan daga cikin bayanin zan sa yanzu insha Allahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya lau, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya kuke, ya sanyi?
Wallahi alhamdulillah, sanyi kam ana yi.
Masha Allah. To dama ina so mu ɗan yi wani jawabi ne ma mata akan maganar lesbian. Yawwa, to kin ga in muka ɗan tattauna za ki ƙara min haske akan abin, ni kuma sai in san makaman yanda zan yi bayani.
Gaskiya matsalar dai kamar yadda na fahimta tana farawa ne daga gida.
Eh.
Ne daga gida iyaye ba su kula da 'ya'yansu, kuma rashin kulawa ma ko a ce ba ci ba sha ko kuma ba wanda zai ɗan ɗauki tallafin yarinya a cikin gida.
Eh.
To da zarar ta fita ba ta fara karo da wani namiji ba sai dai da mace. To ita kuma macen aka je aka tadda ta akan gaba tana da irin wannan halin, za ta fara kashe wa yarinya kuɗi, in ta kawo buƙatunta ina son kaza to a yi mata.
Eh.
To direct kaga kin ga nan gaba yadda nake take kashe ma waccan kuɗi, to in ta zo da buƙatar ta, ita kuma waccan ba za ta iya cewa a'a ba zan baki ba. To nan matsalar sai ta fara.
Okay.
Ɓangaren mazaje su yi tafiya su bar matayensu, ƙawaye a ringa zuwa, ita kuma ga yanda take, ita kuma kullum a cikin buƙata take.
Eh.
To maimakon ta fita ta je ta nemi namiji za a yi wani zargin, gara ai ta kawo ƙawarta cikin gida su zo, ai ba wanda zai zargi tunda ƴar uwarta ce mace.
Eh.
To duk irin wa'innan ni dai a yanda na fuskanta irin wa'innan matsalolin gaskiya suna faruwa.
Okay. Wato su ma matan aure irin tafiye-tafiyen da mazaje suke yi suna barin su yakan sa su shiga cikin wannan harkar kenan.
Gaskiya a yanda gaskiya ko antina idan kika fuskanta ke ma ai hakan ma za ta kina ganin ai za ta iya faruwa. Maza su tafi kamar su 2 months, 3 months ba tare da iyalansu ba.
Haka.
To komai ai zai iya faruwa.
Sosai.
Komai zai iya faruwa.
Wannan gaskiya ne.
Shine. Su kuma yan matan kin ga yanzu yan matan yanzu buri ya musu yawa, kowacce ƙarya Ta ɗauki ƙarya, ai dole sai na kama, sai na fi waccan, a'a sai na fi waccan da kaza, ko kuma iPhone, ƙaryar dai abubuwan kayan zamani. To daga nan sai ki ga wannan ana ƙawance, ai best friend ina ce wannan, ina son ta, tana so na ne. To sai a kashe kuɗin kamar yadda na gaya miki daga baya. Sai a fara kashe ma yarinya kuɗi, ai to wannan tunda tana da kuɗi to kuma. Amma mace ta kama kanta ta ajiye sai guri ɗaya, ba ta kule kule, ko mazan ma bata fiye shiga harkar su ba, to wallahi ba macen da za ta kawo mata kanta ta ce wai ai ina buƙatar kaza a gurin.
Eh, wannan gaskiya ne. Wasu yaran akan ce sukan fara daga makaranta kafin su zo gida.
Eh, kin ga kamar ni na yi boarding school. Idan mace ta zo ta ce tana son ki da dota, ke za ki wannan, idan kika ga mace tana son ki, to kina jinsi na ina jinsin ki, mace ta zo ta ce tana son ki da momi, i akwai inda suke yin momi dan Allah, wanda za ta ringa taimaka miki, ta nemi miki kaza, ta nemi miki kaza. To wata ba dan wannan take yi ba. To daga nan sai a fara, wata ma kiga tana fitar da breast ɗinta tana ba ma yarinya tana sha, wai azin dota ta ne wannan. To yarinya daga nan zaka ga tun tana JS1 abin yana gaba yana gaba har ta kai SS3 da wannan abin, sai ka ga mutum abu ma ya shiga jikin shi wanda har ma zai bar makaranta wannan abin bai bar jikin shi ba. To in dai har yarinya ta yarda da cewa wai za ta yi momi and daughter kuma ta zo ta yi loba a makaranta, to babu abin da zai hana wannan matsalar bai faru da ita ba.
Subhanallah. To kuma ya kike ganin waɗanda suka shiga, kina ganin suna fita ko fita ta kan yi wahala?
Gaskiya fitan nan ta kan yi wahala ne. Sai dai kawai addu'a da kuma sa tsoron Allah a cikin rai. In mutum ya sa Allah a ransa kuma ya san da cewa zai mutu zai koma ga Allah, ai Allah zai ƙwace shi, kuma iyaye su ne mai addu'a. Shi ne, amma wallahi wannan abun sai dai Allah ya kyauta kawai.
Wasu an ce sukan bi su da kuɗi da irin siye-siye, wasu kuma ma su bi su da asiri domin kada su fita daga abin.
San nake mutum ya sa kai yake, kuma ya sa kanshi zai daina zai daina, in ya ce ba zai daina ba ganga ba zai daina ba.
To amma yawanci kina ganin cewa 'ya'yan masu kuɗi ne ko kuma wani business suke wanda suke samun kuɗin su ringa kashe ma mata 'yan uwansu?
Ba ɗan talakan ba ɗan mai kuɗin.
To.
Haka ake yi, ba ɗan talakan ba ɗan mai kuɗin. Za ki ga dai ƴar gidan Malam Shehu ce, sai in kika duba ƴar gidan masu kuɗi ne, ga su nan kowa so yake ya ga yafi wannan. To su kuma masu kuɗin ai suke zuwa suke. Akwai wanda namijin bai dame ta ba, sai tana buƙatar kuɗi take kula namiji. In ta samo kuɗin sai ta je ta kashe ita kuma ƙawar tata wadda suke harkar tare, wadda ba za ta iya rabuwa da ita ba.
To Allah ya nisantar da mu, ya tsare mu, ya kare mu.
Amin summa amin amin antina.
Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin amin, na gode sosai.
Na gode. Yawwa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji kaɗan daga cikin bayani daga wata baiwar Allah kuma da dangane da abin da yake janyo hankalin yara zuwa da kuma matan auren shiga cikin wannan ƙungiya. Saboda haka ina fata dai ƴan uwana mata za a yi hattara da iyaye da ƴaƴaye. Idan zaka kai ɗanka makaranta, ka san irin makarantar da zaka kai shi, sannan kuma a sa ido a kula kuma a bi abin da addu'a. Malama Fatima, me zaki ce?
Ai duk abin da zan ce kin riga kin gama cewa, malama.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan za mu ja labulen wannan shiri. Muna fatan iyaye mata sun ji abin da yake faruwa, wa'inda suka sani da wa'inda ba su sani ba ya kamata a yanzu su sani cewa fa akwai wani tarnaƙi wanda ya tunkaro mu, dole mu sa ido akan ƴaƴanmu, muma kuma mu ji tsoron Allah mu kula da kanmu a gidajen mazajen mu. Mu sani a duk inda muke Allah yana nan kuma yana kallon mu. A madadin Malama Fatima da muka zauna tare da ita, Ibrahim Sani da ya riƙe mana kyamara, shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Yasira Shitu da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.